اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على من سلك القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستمسك بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري، رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'adu, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma, inda muka saba haɗuwa a cikin wa'annan yinuka na watan Ramadan. Yau muna 5 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah Annabi Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alai daga garin Makka zuwa Madina 1447. Wannan kuma shine majalisi na huɗu daga cikin majalisan tafsiri a wannan masallaci na Abdullahi bin Fodiyo a wannan babban gareji a jihar Sokoto. Muna cikin tafsirin Suratu Ali Imran, kuma za mu tashi akan aya ta 186, faɗa Allah Tabaraka wa ta'ala: latublawunna fi amwalikum. Malam, bismillah.
لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
Abu Jafar Muhammad Ibn Jarir Tabari a cikin tafsirinsa ƙarƙashin wannan aya ya ce abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya nufi ga wannan kalmomi da wannan jimloli a cikin wannan aya shine faɗa ma musulmai cewa za su haɗu da musibu a cikin dukiyoyinsu da cikin rayukansu, halakar makusanta, halakar dangi, halakar a masoya da abokan hulɗa, wa'inda musulmai suke taimakon musulmai kuma suke tare da su a cikin addini. Ya ce haka kuma za su ji baƙaƙen maganganu daga Ahlul kitabi, su ne Yahudu da ma Nasara, wa'inda su malamai da suka gabata sun bambanta tsakanin Yahudu da Nasara. Da yawa wasu suna ganin Nasara mushrikai ne saboda suna bauta masalib, gunki, da waɗanda suka zama masu shirka daga cikinku, cikin Yahudu, irin maganar su da suka yi a baya wadda duk tana da alaƙa da jeren giyar ayoyin nan, shine inna Allaha faqirun wa nahnu agniya, Allah talaka ne, mu ne an masu wadata. Da irin faɗar su kamar Ibn Jarir Tabari ya kawo a cikin tafsirin sa, yadullahi maglula, irin maganganun nasu marasa kyau. Haka a cuta da yawa daga su Yahudu da su Nasara kansu a cikin lafiyar ku da abin da za ku saurare a cikin kunnuwanku. To shine Allah subhanahu wata'ala a ƙarƙashin aya yake cewa latublawunna, haƙiƙa za a jarabce ku, fi amwalikum, a cikin dukiyoyinku, wa anfusikum, da rayukanku, wala tasma'unna, za ku riƙa ji, min alladhina utul kitaba min qablikum, ga waɗanda aka ba littafi a gabaninku, wa min alladhina ashraku, da waɗanda ma suka zama mushrikai, za ku riƙa jin azan kasira, cuta mai yawa, maganganu marasa daɗi masu yawa. To sai Allah subhanahu wataala ya ce wa in tasbiru, Idan kuka yi haƙuri, wa tattaku, kuka ji tsoron Allah, fa inna zalika min azmil umur. Wannan yana cikin manya-manyan al'amura wa'inda Allah ka ba da sakamako game da su. Son Allah ga musulmai, kyautatawa ta gare su, shi yasa ya labarta ma musulmai masu imani wannan magana tun kamin ta faru. Malamai suka ce, idan ka san da faruwar musiba, in musibar ta taho, to za ta taho maka da sauƙi, tsananin da za ta yi maka ba ta daidai da wanda bai san da tahuwarta ba. Da haka tun da abuna wanda zai faruwa kamin a yi ma musulmai, sai Allah subhanahu wataala ya ba su labarin cewa za a yi muku. In ka san cewa za a jarabce ka, in jarabawa ta taho, sai ka yi godiya ga Allah ka gano jarabawa ta. Baka azamu kowa, baka zargin kowa. In ka san cewa dama ansa za a yi maka baƙaƙen maganganu, za a cutar da kai, za a faɗi wasu maganganu ga masoyanka, su ne Allah subhanahu wata'ala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, marasa daɗi. Kuma wannan magana ta hito daga shi Allah subhanahu wata'ala cewa za a yi maka. To duk lokacin da an ka yi ɗin, sai ta taho maka da sauƙi, ba ka shiga halin damuwa kana cewa wai yanzu sai a ce kaza. Sau dama an haɗa ma za a ce ɗin, kuma an ka taho an ka ci. Wannan soyayya Allah subhanahu wata'ala da masu imani ta tabbatar da a gaskiyar annabtakar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta. Kamin su ce ya ce za su ce, kamin su yi ya ce za su yi, kuma sun kai. Da haka shi mai imani koyo shi yana kasancewa cikin jarabawa, yana kasancewa cikin yanayin da za a jarabta ce. Ya sama as-sadiqul amin sallallahu alaihi wasallama ya ambata mana ashaddun nasi bala'an al-anbiya, mafi tsanani a wajen jarabawa su ne annabawa, su mal amsal fal amsal, sannan wayanda suka kwatanta aikin da annabawa suka yi zuwa wayanda suka kwatanta, gwargwadon salaha ka, gwargwadon kirkinka, gwargwadon jarabawar da za a yi maka. Har a nan mu a rayuwar da muka yi, sai ka ga jarabawar mai addini tana da bambanci da wanda bai da addini. Wanda bai da addini yana iya yin komi na rayuwa, ba mai ganin laihi ne. Wanda adda addini, abin da aka halat gare shi ma, to wasu mutane sai sun meshe shi shubuha ko makaruhi zuwa haramun. To sai Allah subhanahu wataala yanzu ya faɗa mana duk cikin jerin giyar tsarin wa'annan abubuwa na Yahudu da abubuwan da suka yi ta aikatawa da wa'anda za su aikatawa, cewa kuma maganganun nan ba su ƙare ba. Yadda suka faɗe su can gaba ma za ku ji abin da ma ba su yi ba su ce su sun kai muku. Ni'imar da Allah ya yi muku su ce dan dalilin su an kai muku. Shine Allah subhanahu wataala yake gwada mu mutane babu abin da za ka yi ka ci ribar wannan tsarin kamar haƙuri. Ya ce wa in tasbiru, in kuka yi haƙuri. Umarni da haƙuri, Allah subhanahu wata'ala ya yi magana game da haƙuri fiye da su 70 a cikin Alƙur'ani. Wala man sabara wa ghafara inna zalika lamin azmil umur. Fasbir kama sabarka.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
To wannan da Allah ran bai kawo mana ita ma tana da alaka da tashi irin wannan. Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat. Sai ce wa bashiris sabirin. Yace tabbaci hakika za mu jarabce ku da fitintunu na jarabawa, fitina a rayuwa, ragiya a rayuwa, da duk abin da yake da alaka da abin da zai girgiza dan adam, na rashin makusanta ne, na rashin amfani ne, na tawaya a cikin dukiya ce, na samun matsaloli iri-iri. Sai Allah ya ce ayi bushara ga masu yin haƙuri. Wannan yana daga cikin wuraren da Allah ya magana game da haƙuri. Waccan da nake ƙoƙarin in ji Allah ran bai dakatar da ni, Allah ya ce wala man sabara wa gafara, wanda duk yayi haƙuri kuma yayi yahi an kai abin da an kai mishi, inna zalika lamin azmil umur. Yace wannan yana cikin manya-manyan al'amura wa'inda Allah subhanahu wata'ala ya ba da sakamako game da su. Har Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da Allah ya kalla ya ce wasbir kama sabara ulul azmi.
فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار.
Ya ce masa wasbir, ka yi haƙuri ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kama sabara ulul azmi minar rusul, kamar da sauran baqiyatu ulul azmi suka yi haƙuri. Wala tasta'jil alaihim, kakkai gaugawa gare su, bari a tafi kaɗan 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 kaɗan. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallama a wurare daban-daban Allah yana gwada mai ribacin haƙuri. Duk da inda in kai yi abu, in an kai ma abu, kana iya ramawa. Ya ce wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi, sai ce wala in sabartum la huwa khairul lisabirin. Ya ce idfa billati hiya ahsan, idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatan
فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Bayan ya faɗi wannan sai ce wa ma yulqaha illa alladhina sabaru.
وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
Allah ya ce ka mu'amalanci mutane da ɗabi'a wadda an mai kyau. In kai halaye masu kyau, fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawa, sai zama wanda adda ƙiyayya da kai ma, idai ba ƙiyayya ce ta hasada ba, dai ta ƙiyayya ta hasada ba ta cika gushewa ba, ba ta cika gushewa ba. In ƙiyayya ta haɗu da hasada to haɗari gare ta. Amma in ƙiyayya ta rashin sani, ta an yi mai ƙarya game da kai, ta an haɗa mai ba daidai ba game da kai, in har kyautata mai to yana iya ganewa ya dawo daidai. Amma in ƙiyayya ta haɗu da hasada to irin ta Yahudu kenan, duk yadda gaskiyar ta bayyana baya ganin ta. Duk abin da in dai kai na kai yi, to komi kyawun abin nan bai mai kyau na ba. Allah ya ce fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Sai ce amma wa ma yulqaha illa alladhina sabaru. Ba kowa zai iya haɗuwa da wannan wasiya ba ya aikata sai waɗanda suka yi haƙuri. Wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Ba kowa zai iya haɗuwa da irin wannan ba ya aikata sai mai rabo mai girma. Haka yake cewa wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Yayi afuwa yayi safuhu, baka son kai ma Allah yayi maka gafara. Daka abun da ya shafi haƙuri in za mu yi ta ja, ayoyi ne masu yawa a cikin Alƙur'ani. Allah subhanahu ta'ala yana ba da misali game da haƙuri. Haka ita ma taƙawa abu ne wanda Allah subhanahu ta'ala yake kira gare shi. Masu taƙawa su ne suka ci rabo, masu taƙawa su ne a wajen Allah. Hasali makarantar Ramadan gaba ɗai, cikon makarantar Ramadan, duk aikin da aka yi cikin Ramadan, aƙiba shi ne la'allakum tattaqun, ku zama masu taƙawa. Menene taƙawa? Shine jin tsoron Allah subhanahu wata'ala da sa ma kanka kariya daga azabar Allah subhanahu wata'ala. Ya zama alal aƙalla baka yi abin da zaka saba ma Allah ba, sannan baka saba ma umarnin da Allah subhanahu wata'ala zai baka ba. To nan malaman tafsiri da dama sun yi magana ƙarƙashin wannan, kamar shi maganar Ibn Jarir Tabari, haka ma Zamakhshari, Abu Qasim Mahmud ibn Amr ibn Muhammad Zamakhshari Jarullah a cikin tafsirinsa Al-Kashshaf, ƙarƙashin wannan aya ya ce bala'i game da rayuwa da Allah subhanahu wata'ala ya ce latublawunna fi amwalikum wa anfusikum. To sai fara magana game da bala'i game da rayuwa, shi ma sai kawo irin waccan magana ta malamai, ya ce daga ciki akwai kashewa, babu gaira babu dalili a kashe ka, kamar irin rayuwar da muke ciki yanzu, ko kuma a kama ka a ce sai an ba da kuɗin hansa, a kama ka da dai yanayin da zai zama akwai wahala gare ka. Haka da wasu miyaku da za ka iya samu, da nau'uka na abubuwan da za su zama abin tsoro da musibu da za su iya samun mutum. Duk wa'annan idan suka same ka, farko ka fara jingina su ga Allah subhanahu wata'ala. Ba jinginawa ta ɓangaren sharri ba, ka jingina su a matsayin kullan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Babu wani abu da zai samu mu sai abin da Allah ya riga ya rubuta tun asali. Shi yasa ma duk wani wanda ke ƙin musulunci, misali abin da aka kimtsa ma musulmai su fahimci wani abu, qul hal tarabbasuna biha illa ihdal husnayn, me kuke mina abin ga a fata face ɗaya daga cikin abubuwa guda biyu? In dai mutuwa ce, ga Allah za mu komawa. In nasarar muka yi akan ku a wajen yaƙi, gani ma za mu samu.
To shine Allah subhanahu wataala ya faɗi wannan dan ya kintsa musulmai, dan ya tabbatar da su. Aya ta gaba sai Allah ya ce:
وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون.
Allah ya ce: wa iz akhadha Allahu misaqal ladhina utul kitaba. Ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kai mai karatun Alqur'ani, ka ambata, ka tuna lokacin da Allah ya riƙi alƙawalin wayanda ya ba littahi da faɗarsa: latubayyinannahu lin-nas, za ku yi bayanin wannan littafi da Allah ya baku ga mutane, wala taktumunahu, ba za ku ɓoye shi ba. Fa nabazuhu wara'a zuhurihim, sai suka ɓoye shi a ƙeyar bayansu. Washtaru bihi samanan qalila, suka sayi wani abin jin daɗi na duniya, wani abu da za su samu kaɗan. Fa bi isa ma yashtarun, Allah ya ce tir da abin da suka ci cike ciniki akai. Ibn Kasir, Abul Fada Isma'ila ibn Amr ibn Kasir ad-Dimashqi, a cikin tafsirin sa Tafsirul Qur'an al-Azim, ya ce wannan taubihi ne Allah subhanahu wata'ala yake yi da kuma kyacewa ga Ahlul kitabi wayannan da ya riki alƙawali gare su akan harsunan annabawansu, cewa su na farko da su annabawan da mutanensu su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana daga cikin abin da Allah ya riƙe alƙawali da annabawa da waɗanda suka al'ummar su cewa lima ataitukum min alkitabi wal hikima, da abin da ni baku na ayoyi da hikima, summa ja'akumur rasulu musaddiqan lima ma'akum, sannan manzo ya taho muku wanda yana gazgata abin da ni baku, la tu'minunna bihi wa la tansurunna, za ku yi imani da shi kuma za ku taimake shi. Wannan alkawali ne tsakanin annabawa da Allah subhanahu wataala. Ko wani annabi, ba wai al'umma ce ba, kana cikin aikinka da manzon Allah zai bayyana, to annabta ka ta yi expire, za ka yi imani da shi, za ka bi shi. Ba wata al'umma ta ce a littafin ta da aka bata shi za ta riƙewa ba ta saki ba. Annabin ma da annabin zai isko shi, shi a shar'in da an ka ɗauki ya aje kaya ne ya ɗona manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shi ne cikamakin annabawa da manzanni, shi an wanda hukunci ne da shari'a ta yi ta rufe hukuncin kowa. Yasa kisa mashahuriya game da karatun takardun Attaura da Umar ibn Khattab ya kama yi a riwayoyi guda biyu. Ɗaya daga cikin riwayar aka ce wani daga cikin abokai ne cikin Ahlul kitabi ya bashi Attaura kyauta. Wata riwaya biduwaye aka rubuta mai, a wata riwaya ma cintasta yi. Da aka yi yana karantawa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama aka ga huska ce ta fara canzawa. Umar ya duke yana karanta takarda, bai san abin da ka faruwa ba. Abubakar yana ɗagowa ya gani shin abin ga da Umar ya karantawa ya yi ma Annabi daidai ko bai yi ba, sai ga huska Annabi ta fara canzawa. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallama da abu ya dame shi galibi ba magana ya kai ba, ga huska ce aka gani. Da haka sai Umar, Abubakar ya dawo Umar ya ce, "Kai Umar, sakilatka ummuk." Kalma ce da ake amfani da ita wani lokaci don taubihi, amma ba lalle ta zama don haka ba. Annabi ya yi amfani da ita ga Mu'az, sai ce, "Za ka karanta abin da ka ɓata wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rai?" Umar yana ɗagowa sai ce, "Na tuba ya Rasulullah." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ashe ban taho muku da shari'a tsarkakakka ba, haskakka?" Ya ce, "Wallahi ba magana wani ya karanta At-Taura ba. Law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa tibai. Da Musa yana da rai, da babu abin da zai isa tai face ya bi ni, ya bi shari'ar da aka bani. Da Annabi Musa zai dawo ya yi amfani da Attaura, to da hukunci ne ya saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Da yanzu lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba magana wata Injila, babu wata magana Attaura. Mu musulmai imani muka cewa an ba da wa'annan littafan, tare da an gurɓata littafan, amma mun yi imani da an saukar da su, an aiko annabawa, amma dai shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ruhe wannan. To kaga Annabi Musa da annabi cikin ulul azmi minar rusul, Inda zai dawo, da dole ya amfani da shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi Isa shi ma yana cikin ulul azmi minar rusul, zai dawo dan bai mutu ba, bar rafa'ahu Allahu ilai. Hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar da cewa zai dawo, da siffofin ma yadda zai dawowa din, da lokacin da zai saukowa, har an yi kiran sallah ba a yi iqama ba ya sauko. To shi ma in ya taho zai amfani da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan yana cikin kuskure kuskure na waɗanda suka daftara aƙidar rafidanci, suka ce in Mahadi almuntazir da suke yawan cewa ajalallahu ko hurujahu ne ko furujahu, suka ce in ya taho zai yi hukunci da shari'a Ali Dawud. Ba Ali Dawud ba, ko Dawudan ya dawo da Qur'ani zai aiki. Kaga wannan ya gwada cewa ba su ma san girma da darajar shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah subhanahu wataala ya ce muka ce musu ku bayyanar da abin da muka ba ku na ilimi, la tubayyinannahu lin-nas, ku bin bayani mutane. Malamai suka ce mi aka son su yi ma bayani mutane bayani? Shine hukunci hukuncin da aka saukar musu a cikin Attaura, su yi bayani ga mutane domin mutane su yi aiki da su. Wasu malamai suka ce shine siffa na'ati na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil, ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar. Hatta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama siffofin su na cikin Attaura da Injila. Zalika masaluhum fit tawrati wal injil.
مثلهم في الإنجيل.
Shine misalin su a cikin Attaura, shine misalin su a cikin Injila, yadda suke din. Yana daga cikin abin da adda ban mamaki, lokacin da Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu yana halifa, zai shiga Syria, Dimashq. Raƙumin Umar da yake sama ne, juya tahiya suka yi da shi da bawa ne. In Umar ya hau an kai wata tahiya, an kaɗo wani adadin zango, sai ya sauka, sai bawa ne ya hau. To ko da aka kawo daidai bakin ƙofar shiga gari, yanzu an juyo wajen hawan bawa ba hawan Umar ba. Da haka bawa zai hawa, Umar ya ja giya ya shiga gaba, bawa na sama, Umar na ƙasa. Abu Ubaida Amir ibn Jarrah ya ce, ya kai halifan manzon Allah, misa yanzu yaron nan bai saukowa sai ka hau don mu shiga? Ya ce, amma inda ba irin ka kai magana gaba da na yi mahukunci. Abu Ubaida ya ce, haka tsari yake, haka za mu shiga. Ashe haka Allah ya tsara, ya rubuta ka a cikin Attaura. Lokacin da an ka shigo, manya-manyan malamansu an ana ina halifa, ina halifa, an aza a ga wani tarin convoy, sai haga bawan Allah gashi nan saman raƙumi, jayi da raƙumi, bawa ne sama. Sai ɗaya daga cikin su ya fashe da kuka ya ce, wallahi haka muka karanta siffar sahabin annabin nan na ƙarshen zamani wanda zai taho muna, haka mun ka da ka shigo kai asan wallahi ba mu yadda da kai. Da haka Allah subhanahu wataala ya ce ku bayyana shi ga mutane, wala taktumunahu, kar ku ɓoye shi. Amma duk da haka fa nabazuhu wara'a zuhuri, sai suka jefar da shi bayan su. Jifa da littafi ba yana nufin ka ɗauka ka jifar da shi ba, ƙin aiki da shi shi ma jifa da shi ne. Yana daga cikin abin da Allah ya ambata muna game da su, wa kanu yastaftihuna ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu Kafaru bi.
كفروا به.
Sun kasance fa kamin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama suna neman nasara ga waɗanda suka kafirta, mushrikan Laraba, suna Allah ya kawo ƙarshen annabin ƙarshen zamani, mu yi imani da shi, mu yaƙe ku, ƴan neman mushrikan banza masu bautar gumaka. Falamma ja'ahum ma arafu Kafaru bi.
كفروا.
Yayin da abin da suka sani na ilimi, siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta taho, sai suka kafirce da shi. Da haka Allah subhanahu wataala ya ce suka jefar da wannan littafi a bayansu. Haka ya siffanta su: wattaba'u ma tatalu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra wa ma unzila, zuwa ƙarshe. Duka wannan jujjuyawa ne su bar littafin Allah zuwa wani abu daban. To in ba ka karatun littafin da Allah ya saukar maka, kai ma misalin ka misalin wanda ya ɗauki littafi ya yi jiwa da shi na. Yasa wa qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Manzo ka cewa ya Ubangiji, mutane na sun riƙi wannan Qur'ani abin ƙaurace mu.
Kowanne mu ya tambaye kai ne, me alaƙar ka da Qur'ani? Kana karatun Alƙur'ani? Ka iya karatu ne? Ka san ma'anonin abin da ya ƙunsa? Menene alaƙar ka ta kusa ko ta nesa da Alƙur'ani? Abubuwa guda uku suna da muhimmanci ga rayuwar ɗan adam, kai yi wasa da su. Duk mutumin da ke karatun Alƙur'ani to baya buƙatar sai ya ɗaga ya ce Allah ba ni kaza. Duk mutumin da ka istighfari baya buƙatar sai ya wahal da kai ne ya ce Allah ba ni kaza. Duk mutumin da ka salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam baya buƙatar sai ya mahurta. Shagaltar da kai da wa'annan abubuwa suka yi, shi kuma Allah saboda ya alamu sirra wa akhfa zai biya ma buƙatarka da ma wasu buƙatu waɗanda har yanzu baka ma san sun taso ba. Bari ka gano da Allah ka biyan buƙatu waɗanda ba su taso ba. Kana zaman ka sai Allah ya baka kuɗi, kana tunanin ga kuɗi sai jeho ma lalura, dama tana nan ta yi ana haka kowa haka, sai biya ma buƙatar da baka ma san da ita ba, sai ga lalurar ta to sai a yi buƙatar. Shi ne Allah subhanahu wataala ya ce washtaru bihi samanan qalila. Maimakon abin da ya kamata su bayar suwa, su bayyana suwa da aka yi alkawali da su, su samu daraja linki ba linki a wajen Allah subhanahu wataala, sai suka yi cinikekeniya da wani abu tamani na duniya ɗan kaɗan. Shine abin da sufaha'u daga cikinsu da du'afa'u ka ɗauka suna ba masu ƙarfi. In suka hidda zakka su ba su, in suka hidda wani abu su ba su. To don kan wannan ya kucce musu, sai suka ƙibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanzu in mun ka bi shi, ai ba mu za a kawo ba, shi za a kawo ma. Da ka dan kwaɗan wannan abun sai zama sun yi asarar duniya da lahira. Allah ce fa bi isa ma yashtarun, tir da abin da suka yi cinikekeniya. A gaba sai Allah yake cewa
لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم.
Imamu Malik, Abu Abdullah Malik ibn Anas ibn Malik ibn Abi Amir, yana da ɗan takaitaccen littafin tafsiri. Ya kawo wata riwaya daga Muhammad bin Sabit, yance Sabit ibn Qais wata rana ya taho inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce, ya manzon Allah, ina jin tsoron ya zama wani zama halakakke. Nabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Sabit bin Qais, missa kace haka? Ya ce to Allah subhanahu wa ta'ala ya hana mu mu so a gode muna, a yi muna godiya ga abin da ba mu aikata ba. Ina ji na kuma mutum wanda ke son a gode mishi. Ya ce sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya hana mu game da takama, ni kuma ina son ado da ƙawa. Ya ce sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya hana mu ɗaga sautin mu, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Ya ce ni kuma wa ana rajulun jahirus saut, mutum nake wanda ke da babban murya. To yana abubuwan da ya faɗi saboda duk ba su haushe ba, abin da yake tunani na, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa ala tarda, ba za ka yadda ba ya kai Sabit da Qais, an ta'isha hamidan, ka rayu cikin godiya Allah subhanahu wata'ala, wa tuktalu shahidan, a kashe ka kana mai shahada, sannan Allah ya shigar da kai, sannan Allah ya shigar da kai aljanna, ya ainihin ka samu daraja mai girma. Da ya natsu da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi lokacin da aka yaƙi da Musailamatul Kazzab, sai ku yi shahada. Bayan ya rayu rayuwa godaddiya, ya rayu cikin yanayi da ya shahada, sannan Allah subhanahu wataala ya cika mishi wannan alƙawari. Ni wannan aya ta nufi. Allah ya ce la tahsabanna allazina yafrahuna bima ataw, kar kai tunanin mutanen da suke alfahari da abin da Allah ya ba su. Shine Yahudu da suke ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da suka shigo wajensa, wallahi mun san ka kuma mun gasgata gaskiyarka, kai mai gaskiya ne. Bayan abin da suka faɗi baya cikin zukatansu, da suka fita daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai musulmai suka ce musu, gaskiya Yahudu yau kun aikata abin ƙwarai, kun faɗi gaskiya na abin da kuka sani game da manzon Allah sallallahu A cikin tafsirin da ake ce ma tafsirul maqatil, ƙarƙashin wannan aya ta la tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw, wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambayi Yahudu, da ya musu tambaya sai suka ba shi ansa ta ƙarya aka san abin da a gaskiya. Da suka fita sai suka kama alfahari cewa yau mu muka ilmantar da shi, yau mun waɗa mai. Sai Allah ya ce la tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw, bari tunani da wa'anda kazaci kirki, wa'anda suke alfahari da abin da aka ba su na hukunci wanda ba su yi imani da shi ba. Wa yuhibbuna, suna son ma an yuhmadu bima lam yaf'alu, a gode musu ga abin da aikin da ba su yi ba. Ai da zai tambaye su ba su ba shi ansa kware ba, to saboda bi za su son a gode musu na abin da ba su ba da ansa ba? Sai Allah ya ce fala tahsabannahum, kakkazaci irin wa'annan mutane masu wannan halin, bi mafazatin min al'azab, za su iya kucce ma azabar Allah subhanahu wataala. Sai ce bari ma in haɗa maka, walahum azabun alim, suna da azaba mai radadi. Malamai suka ce wannan bai tsaya ga Yahudu kaɗai ba, duk wani wanda yafrahuna bima atau wa yuhibbuna an yahmadu bima lam yaf'alu, to ya shiga ƙarshen wannan ayat. Bai aikata ba amma yana son a gode mishi. Bai abin da ya kamata a bashi sakamako ba amma yana son a bashi sakamako. Bai abin da a daidai ba amma yana son a ce shi ya yi daidai. To wannan yana daga cikin siffar Yahudu na jiya da na shekaran jiya da na yau. Ba wuri nasu na ba, ba abu mallakar suna ba, amma suna kyama kyama cewa a ce nasu na. Daka wannan ma taubihi ne Allah subhanahu wata'ala ya kai musu tun maganar da suka yi cewa inna Allah faqirun wa nahnu agniya. Da sai ka ƙara faɗin daga cikin siffofinsu, daga cikin matsalolin wa'annan Yahudu, har alfahari suka yi ga abin da aka ba su ba tare da sun yi aiki da shi ba, sannan sun suka yi a gode musu. Yanzu ya ishe ka misali, Yahudun da a West Bank, ɓangaren da kusan ya haɗa Isra'ila kama karya da Palestine da makamantan wuraren nan zuwa kogin Jordan, su kashin Falastinawa, amma su ka kururuwa a yabe su alheri suka aikatawa, kuma ƙarya suka yi. Su kashe abin ga Falastinawa lailan wa nahara, su mamaye dukiyoyinsu su yi mi, amma su idan aka kashe guda ko aka kama guda, to duk kafafen watsa labarai, tunda su sun ka mallake su, kururuwa za a yi cewa an kama Yahudu. Da aka siffar suta tun asali kuma siffa ta mara kyau, shi yasa Allah subhanahu wataala ya kawo ta ana aya ta gaba. Sai Allah ya ce:
ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير.
Ibn Jarir Tabari ya ce dai har yanzu Allah yana bada ansa ne game da faɗar su inna Allah faqirun wa nahnu agniya. Yace walillahi mulku samawati wal ard, mallakar fa mulkin sammai da ƙasai na Allah na, ta za ku ce masa faqirun? Ansa ce yaka taɓa su. Sai ce wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komi. Tunda shi ya mallaki sammai da ƙasai, shi ke da ikon komi, to ta ina na yoshe na jarin ya kare da ya koma faqirun, da ya zama inna Allah faqirun wa nahnu agniya? Da ku da abin da kun ka mallaka duk nashi ne. Shine alwaris, mai gado, wanda zai gadon duk abin da a cikin duniya. To shine Allah subhanahu wataala ya kawo wannan bayani dan a ƙara kwantar da hankalin a masu imani cewa kai duk abin da Yahudu za su yi muku, duk abin da wasu masu sukar addini za su yi muku, to ya gabata an yi ma Allah subhanahu wata'ala ma da ya yi halittar. Yanzu dan yaron ka shago wanda kai ka ɗauko shi kasa shi cikin kasuwanci, ya yi ma butulci, ya ce ma maciyacin banza, kawai baka iya ba, kai ka asalin kasuwanci ne, to sai ka sa kanka cikin matsala, ka gaza zama shago, kai wajen yan civil defense a tuwa ɗaukan mashi. Tuna Allah da ya halicci sammai da ƙasai ya kawo mutane cikin duniya, wasu jairai sun ce talakana. Tuna da wannan, tuna wanda ka zuba rahamar, wanda ka ba da arzikin, wanda arzikin gare shi yake, shi ma an ce masa faqiru. Wala maganar nan ciwo gare ta, shi yasa ya ta nana ta, ya ta nana ta.
Yana ta har yanzu ba a kare ba, ana ta bada ansa game da wannan magana. A gaba sai Allah ya ce:
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم ويتفكرون الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Allah ya ce inna fi halqis samawati wal ard, a cikin halittar sammai da ƙasai, wa ikhtilafil layli wan nahar, da sabawar yini da dare a awoyinsu da lokacinsu da kuma abin da suka kussa daban-daban, la ayatin, akwai ayoyi, li ulil albab, ga masu hankali. Har yanzu dai a cikin tafsirin Ibn Jarir Tabari ya ce wannan fa har yanzu hujja ce daga Allah subhanahu wata'ala wanda ambatonsa ya girmama akan sauran halittunsa, cewa shine mai juyar da al'amurra, shine mudabbirul umur, wanda ka juyar da al'amurra, halittar sammai da ƙasai juyar da su yake yi. A Ibn Jarir Tabari ya ce da kuma juyar da abin da ya ga dama shi Allah subhanahu wataala, wanda ba sama ba, wanda ba ƙasa ba. Ya ce sannan bayi su ne masu talauci da buƙatuwa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Kamar Allah yana cewa mutane: tadabbaru ayyuhan nas, ku yi tadabburi ya ku mutane, wanda ya kasance akwai halittunsa sammai da ƙasai da saɓawar dare da yini, har a ce mai talaka, wanda akwai wannan a cikin aiki ne. Ta ce to ku masu hankali da ku nika magana, la ayatin, aya ce fa ta kakku yadda da inna Allah faqirun, li ulil albab, ga ma'abuta hankali. Daka wannan itibari ne ake son masu hankali su yi. Sannan a lokaci a cikin halittu ne ta na sammai da ƙasai da ma rayuwarku kanta, ma'ash ɗinku da lokacinku da arzikinku, yadda Allah yake jujjuya al'amurra, wanda yudabbiru al'amr, yana jujjuyar da al'amurra daga sama ainihin zuwa ƙasa. A haka kuma wannan abin da yake da alaƙa da dare da yini ba juya wani na ba, juya Allah subhanahu wataala. Ba kawai yanayi na baka sa yau dare ya yi tsawo, yini kuma ya ƙi yin tsawo, wani dare iska ya ƙi kaɗawa, wani dare iska ya kaɗa. Wannan aya daga abin da za mu karanta a nan zuwa gaba suna da buƙatar tafakkuri. Me ake ce ma tafakkuri? Shine tunani a cikin ayoyin Allah. Har hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, as-sadiqul amin, yana cewa wailul liman qara'aha wa lam yatafakkar. Bani ya tabbata ga wanda ya karanta tun daga faɗa Allah subhanahu wataala a cikin Ali Imran, inna fi halqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab, zuwa abin da aka karanta gaba, alladhina yazkuruna Allah qiyaman, su ne waɗanda suke ambaton Allah subhanahu wata'ala a lokacin da suke tsaye suna da yalwa, wa qu'udan, da lokacin da suke ainihin a zaune, wa ala junubihim, da kuma lokacin da suke a tsagin jikinsu. Sai Allah ya ce wa tafakkaruna fi halqis samawati wal ard, suna tuntuntuni cikin halittun sammai da ƙasai, rabbana ma halaqta haza batila, su kalli sama su ga girmanta, su ga abin da ta kunsa, su ce Allah ba don wasa ka halicci wannan ba, ƙasan nan ita ma ba don wasa ka halicce ta ba. To in suka yi haka, girman ya kai girma, sai su ce subhanaka, tsarki ya tabbata a gare ka, faqina azaban nar, ka tsiratar da mu daga azabar wuta. Nan wannan aya ko kusa ko nesa ba ta magana zikiri na tashi tsaye da tumami da kwaɗowa da shekawa da tadda ƙura da hana wa mutane kwana, ba shi taka magana. Da Allah ya ce in allazina yazkuruna Allah qiyaman, wa'inda suke ambaton Allah, suke tunani game da sha'anin Allah a tsaye lokacin da suke da yalwa, Suna da lahiya, a tsaye su yi sallah, su bauta ma Allah, su yi duk abin da za su. Wa qu'udan, sadda ba su iya tsayi, kai kana tsaye a cikin sallah, su su zauna. Wa ala junubihim, lokacin da baya iya zama din su kwanta, su gincira a jikinsu. Sai saƙon aya ya fito a cikinta, sai ce wa yatafakkaruna, suna tafakkuri, tunani game da abin da ya shafi halittun sammai da ƙasai, fi halqis samawati wal ard, halittar sammai da ƙasai. In sun gama tunani, sun kai inda suka kai, sai su dawo su ba Allah subhanahu wataala matsayin da ya dace gare shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tafakkar fi mahlukat wala tafakkar wala tatafakkaru fil haliq. Ku yi tunani game da abin halittar Allah, amma ku yi tunani game da mahaliccin. Shi dan zai taho ya ce maka, wa halicce ka? Ka ce Allah. Matarka? Allah. Ɗiyanka? Allah. Mutanen garinku? Allah. Akuyar can da ta wucewa? Allah. Wa halicci kaza? Allah. Sai ce to shi Allah wa halicce shi? Da ya kai ne ya fara buga maka ƙwaƙwalwa na halaka ka zai. Sai Annabi ya ce kar ku yi tunani game da shi mahalicci, ku yi tunani game da abin halitta. Kamin karawa, Imam Malik ibn Anas, ƙarƙashin wannan aya an yi riwaya gare shi. Shi iya abin da Imam Malik ya fahimta game da ƙarƙashin wannan aya ta allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'uda, Malik ya ce wanda ya samu iko yayi sallah tsaye, yayi sallah tsaye. Fa in lam yaqdir salla mu'tamidan ala asa, in bai iya ba yayi sallah jingine da sanda. Fa in lam yaqdir salla jalisa, wanda bai samu ba yayi sallah zaune. Fa in lam yaqdir salla na'iman ala janbihi al-ayman, yayi sallah a kwance, ai a gicce a tsagin damansa. Fa in lam yaqdir salla ala janbihi al-aysar, in bai iya da dama yayi da hagu. Wa qawlihi ta'ala, ya ce faɗarsa Allah ta'ala, wa yatafakkaruna fi halqis samawati wal ard, suna tafakkuri ga cikin abin da ya shafi halittar sammai da ƙasai. Ibn Rushd, wanda malami ne a mazhabar Malikiya, mawallafi ne mai littafai, ce Malik ya ce an ce ma Ummu Darda, mata Abi Darda, ma kana aksar sha'anu Abi Darda, wai shi Abu Darda menene aikin da yake yawan aikatawa? Wannan dukkanin sahabbai ne da matar da mijin. Sai ta ce kana aksaru sha'anuhu tafakkur, mafi yawan sha'anin Abu Darda zaka ga ya zauna yana tunani, yana kallon halittun Allah, yana ta nazari. Faƙila, sai aka ce shi tafakkur yana cikin ayyuka? Afatara tafakkuru min amal, ay min amal, kina ganin tafakkur yana cikin aiki wanda aka ba lada, aka ba da lada da suka bako? Sai aka ce a na'am, Allahu azza wa jalla, ai Allah ma ya ce wa yatafakkaruna fi halqis samawati wal ard, suna tafakkuri cikin halittar sammai da ƙasai. To yanzu wanda ya yarda cewa allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna, sai ya faɗi dan wallahi su fara faɗuwa, su juya, ana ya gane, ya gane, ya gane. Sai ce ai ga aya. Shi ko mai zikirin ya ce ud'u rabbakum tadarruan wa khifa wa duna al-jahri min al-qawli bil ghudwi wal asal wa la takun min al-ghafilin. Yace ku roki ubangijinku, ambaci ubangijinku tadarruan, cikin tadarru'i, kankantar da kai, subhanallah, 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 walhamdulillah, walhamdulillah. Kaga akwai tadarru'i ciki. Yace wahifa, da boyewa, ba sai na dami wanda a kusa gare ni ba. Yana karatun Qur'ani ina subhanallah sama, ya rikita shi ayar da ya karatu. Shine wa fi ifa. To in kai kowa zama dolo baka ganewa, baka gane hifa ba. Sai ce wa dunal jahru min alqawl, ba da bayyana magana ba, ma'ana kai gwargwaron abin da zaka ji yadda kanka. Yaushe yake so? Sai ce bil guduwi wal asal, safe da mareci. Wala takun min al gafilin, kar ka zama cikin gafalallu waɗanda ba su ambaton Allah. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub.
الذين آمنوا وتطمئن
Da ambaton Allah zukata suna samun natsuwa. Misalin mai ambaton Allah da wanda bai ambaton Allah, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, misalin wanda an raye da wanda an matacci. Yadda ka san wanda a cikin kabari ya riga ya shiga, babu wani abu da ya kai, to shine misalin wanda bai ambaton Allah. Wani ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama game da abin da zai yi, ce masa la yazalu lisanuka ratban min zikrillah, kada harshen kai ya zama ya bushe daga zama danye da ambaton Allah. Kai ta ambaton Allah.
Ambaton Allah akwai abubuwa da dama ciki ne, zai buɗe maka hanyoyi da yawa. Mu sani shine tsarin shi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Da haka kar mu tahi da maganar ambaton Allah a matsayin tumami, a matsayin kuwa da waɗin wasu ma kalmomi waɗanda ko mu ba musan ma'anarsu ba, ko mu ba musan muka waɗi ba. A ji mutum kamar yana gunguni ya kawo hujja, wasu sai su kama kawo hujja, ai sadda ka je yana gunguni yana zikirul anfasu. Zikirul anfasu shine zikirin yan ɗariƙar Ƙadiriya wanda ana yi ne da aka ce da abin nan da numfashi. Sai a ce in yana yi ne kai ne abba ka fahimci abin da ya waɗi ba. Sai a kawo ma hujja, ai Shehu Usmanu ko Nana Asma'u ɗayansu cimma Muhammadu Bello bakin gida masu kiɗi suna kiɗi, ana kiɗi. Amma wani malamin sufi muna cikin mota ya taɓa kawo hujja da wannan da ana magana a gyara, ya ce ai ga maganar da Muhammadu Bello ibni Fodi yake faɗi, ce wai bugun gangar da aka yi, sai aka ce mai ya an kai bakin garka ana buga ganga? Sai ce ku ka jin buga ganga, ni ba ganga nika ji ba, ni abin da nika ji in suka buga ganga ɗin nan, la ta takabbar anta abdun, kakka yi girman kai, kai bawa na. Kaga wannan tawili ne ai batil. Yaushe ne an ka ce ga Annabi ana buga mai ganga ana juya ta ana cewa kai yayi girman kai, bawa na? Ai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ba hasali ma lokacin da aka na magana kiran sallah ba, riwaya Abdullahi ibn Zaid ibn Abdurrabbih ce zama an kai ana tattaunawa ni za a yi dan in mutane sun ka gani su san lokacin sallah yayi. Wasu ka ce a buga ganga, Annabi ce ba mu haka nan, aikin nasara na. Wasu ka ce a busa bajudala, Annabi ce ba mu haka nan, aikin yahudu na. Wasu ka ce a hasa wuta, da kaga wuta inda daddare na kaga kyallin wuta ka san lokacin sallah yayi, kaga harshen wuta, inda rana kaga hayaki ka san lokacin sallah yayi. Yace aikin majusa na, ba mu yin wannan. Kaga ai an hana mu na tashabbuhi da Ahlul kitabi, ko ba haka ba? Annabi ya ce wa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Da haka wannan aya ko kusa ko nesa ba ta magana game da zikiri irin wannan, tana magana game da tafakkuri cikin ayoyin Allah subhanahu wataala, tuntuntuni da tunani, ka kalli girman saman nan, ka kalle ta, babu sanda ka ji an ce jama'ar jihar Sokoto ku taro kuɗi hentin Sokoto ya goge mu sake. Ko ka taɓa ji? Ko ka ji wani cikin waɗanda sun ka gabata ko zai ce na yi tahiya mai tsawo na kai inda ƙarshen babu saman ga ita wannan samar? Yanzu ha gane ta da zahir rana, an jima ha gane ta da sanyi, wani lokaci ha gane ta da duhu, wani lokaci ha gane ta da haske, hasken ma mabambanta, wani lokaci saheti, wani lokaci kaga hasken da giragizai gare shi, wani lokaci sama sai ka ji ko ina ya sanyaye, wani lokaci ka ko ina iska. Kai mai yin wannan bai isa ka bauta mishi ba? Mai jujjuya wannan al'amari wanda yudabbiru al'amr, yana juyar da al'amari. Ka kalli ƙasa ɗin nan yadda ya sa mata rawasai an tami da biko, ya sa mata duwatsu ta zama tana nan wurinta. Ai akwai aya cikinta. Na farko, ka gina gida a ciki, in ka mutu a sa ka a cikinta. Ya ce ahya'an minkum wa amwata, rayayyu cikinku da matattu duk kuna da buƙata da ƙasa.
فيها نعيدكم ومنها
Sannan bancin wannan, cikin ƙasar nan ku gina ta ku samu ruwan da za ku sha, ku horta ta ku samu abincin da za ku ci. Sannan in kuka ci abincin ku sake maishe shi cikin ƙasar. Sannan cikin hikima ta yi muku hanyoyi cikin ƙasar. Sannan baka taɓa ga inda gidanka yake ba, ga inda garinku yake ba, ga titin da ka zuwa garinku. Misali a ce titin nan da ka tahowa nan, a ce wata rana ko da haka biyo shi sai ka ga ya balle ya koma ta can ɓangaren da ka hita Sokoto zuwa Gusau. A ce ayo ƙasar ta juya. A ce ai yanzu nan da ka biyo yanzu kayi kuri, sai ka juya can za ka koma ka isko babban gareji can yake. Ma'ana ba wai an ɗauke wani garejin an kai shi wani wuri, a shi ɗin na ya karkata ya koma can. Allah cikin hikima ce ya tsaye da komi wuri guda. Duk yana cikin tafakkurin da za ka yi cikin halittun Allah subhanahu wataala, ka gano lalle Allah Allah na, ka girmama shi, ka bashi matsayinsa. Aya ta gaba sai Allah ya ce:
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار.
Rabbana wa atina.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا.
إننا سمعنا.
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
To su wa'annan da Allah ya ce ma masu hankali, wa'anda aka siffantawa nan masu tafakkuri, ga addu'o'in da suke yi bayan sun yi tafakkuri, tunda ya ce cikin tafakkurin su za su ce rabbana ma halaqta haza batila subhanaka faqina azaban nar. Sarki ya tabbata a gare ka ya Ubangiji, ka tsiratar da mu azabar wuta. To bayan tafakkurin sun ci gaba da addu'o'i, ya ce daga cikin addu'o'in su da kuma yabo ga Allah subhanahu wataala, rabbana innaka man tudkhilan nar, ya Allah wanda ka shiga, ya ubangijinmu wanda ka shigar da shi wuta, faqad ahzaitu, hakika ka tozarta shi, hakika ya tozarta. Babu tozarci kamar shiga wutar jahannama. Duk tozarcin duniya mai sauƙi na, babu haɗari da tozarci marar daɗi wallahi kamar bawa ya tsinci kai ne cikin wutar jahannama. Allah ka tsare mu. Sai Allah ya ce wa maliz zalimin min ansar, da ɗai azzalumai ba su taɓa samun mataimaki ba. Maliz zalimin waliyan wala hamiman yuta. Ma azzalumai ba su da wani mataimaki ko majibinci wanda aka yi maɗa'a wanda za a saurari, ko kuma wanda zai ceto, wanda za a yi, wanda za a saurarawa, wanda zai sa baki. In nan duniya ana sawa baki a ce yaran mu na tare muke da su. To azzalumi bai da wanda zai sa baki ranar alkiyama. Hasali kowa nafsi nafsi ya kai, in bancin Muhammadu bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Shi kowa yana ta kaina ta kaina, shi ana cewa yana cewa ana laha ana laha, saboda matsayi ne da girma ne a wajen Allah subhanahu wataala. To kai ƙoƙari ya zama ka samu wannan daraja wadda daga cikin malamai ce ko babu komi a cikin aljanna, ya tabbatun komi da an kai maka bushara a ce ɗaya wuri ne wanda manzon Allah yana ciki, ya kamata ka yi kwaɗayin zama wannan wurin. Ko babu komi cikin wuta na azaba, a ce masu Abu Jahal a can da su Fir'auna, ya kamata ka ji tsoron zama wurin nan, dan ka san akwai bala'i cikin wurin. To shine Allah subhanahu wataala ci gaba cewa daga cikin addu'o'insu, rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman. Ya Ubangiji, mun ji mai kira game da imani da karantar da abi tauhidi, a takaita a kadaita Allah subhanahu wataala da bauta, yana kira ga imani. Da muka ji muka tabbatar da gaskiya ta yi, yana ce muna an aminu bi rabbikum, ku yi imani da Ubangijinku. Muka gasgata magana ce cewa gaskiya ce, fa amanna, take muka yi imani, fa'ut taqib. Shi ko bawa tun da yayi wannan, akwai buƙatar ya samu wani abu. Sai suka ce to rabbana faghfir lana zunubana, ya Allah tunda mun yi imanin nan, tunda mun yi da'an nan, ka gafarta mana zunubanmu, wa kaffir anna sayyi'atina, ka kankare muna zunubanmu, wa tawaffana ma al-abrar, Allah ka karɓe mu tare da bayinka masu kirki. Anan sun yi wani nau'i na tawassuli, nau'in tawassuli da aikinka da kai na ƙwarai. Dama tawassuli yana a mataki uku. Mataki na farko shine ka yi aiki na ƙwarai, ka roƙi Allah don wannan aikin da ka yi, da ka yi ihlasi a ciki ne, Allah ya biya mabukata kaza. Tawassali na biyu shine tawassali da wani mutum ne na kirki wanda kana kyautata mai salaha, yana da kirki, kana kyautata mai zato, ka yi tawassuli da ya yi maka addu'a kuma tare da kana yi. Kamar ma'anar walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah fastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Da ce lokacin da suka zalunci kansu suka tuban ma Allah subhanahu wata'ala, suka zo wajenka ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da annabi yana duniya kenan. Dan kakka fahimci wannan da cewa yanzu ka tahi rauda ka tsaya ka ce ai Allah ya ce ja'uka suka taho maka.
Ana maganar lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da rai. Ja'uka, suka zo maka, suka yi istighfarin zunubansu, kaga su ma sun yi aiki kenan. Sannan shi ma manzo ya niyan musu gafara. Sai Allah ya ce za su samu Allah yana mai gafara, yana mai rahama gare su. Misani ce baka tahiya can yanzu ka yi wannan dan ba shi an ka azama ba, dan kai yanzu da annan baka hi Umar ibn Khattab sanin inda kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba. Lokacin da tunda ya fahimci karatun daidai daga manzon Allah, lokacin da suna buƙata a shayar da su ruwan sama, da ya ga dama inda haka aka yi bai jan kowa sai ya tafi inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daidai kabarinsa, sai ya tawassuli da shi. Amma Umar ba haka yayi ba. Ka kusan Umar ya san tauhidi ko? Sai kira Abbas dan ka gano girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana da darajar da har Abbas da ya imani da shi daga cikin uwan mahaifinsa, shi ma yana da daraja. Albarkar bin annabi da ya yi shi yasa ya samu daraja. Dan akwai su Abu Lahab da ba su yi ba samu daraja ba, ko ba haka ba? Ba zama ne Banu Hashim yasa ya samu daraja ba, ba zama ne Banu Muttalib yasa ya yi daraja ba, zama ne Balarabi yasa ya yi daraja ba, dan da duk su Abu Jahal su yi wannan daraja. Da aka ya kira shi ya ce, Abbas, ruwa muka son mu yi roƙon abin nan ruwa, da aka taho mu hita da kai. Ya ce, ya Allah, mun kasance muna sa annabin ka gaba mu yi tawassuli da addu'ar da zai yi mu ce amin ka shayar da mu. Ya Allah, yau muna tawassuli da ɗaya daga cikin uwayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka shayar da mu ruwa. Kuma Allah ya shayar da su. Na uku shi kuma shi alwashi aka ce masa ba tawassuli ba, shi ne ka samu Allah sharadi, ce Allah, wane da ya ɓace in ya dawo zan yi azumi 10. Wannan alwashi aka ce mai. Allah, kaza da nika buƙata in ni samu zan yi kaza. To shi kuma wannan annabi ya ce la ya'ti illa min bahil, bai tahowa sai ga mai rowa, marowaci na kenan, sai an yi ma ka yi, in ba a yi ma ba ba ka yi. To ka yi din sai ka yi tawassuli, shine mafi daraja da kololuwa. To wayannan ma'abuta hankalin sai suka ga gaba, kowace gaba mai kyau bawa unwani yake da ita don ya samu riba. Suka ce Allah, tunda mun yi imani mun fahimci ayoyinka, gafarta muna. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik. Ya Allah, ka ba mu duk alƙawalin da ka yi ta harsunan manzanninka. Wala tuhzina yawmal qiyama, kakka tozarta mu ranar alƙiyama, dan mun tabbatar da man tudhilin nar faqad ahzaitu, wanda ka sa wuta ka tozarta shi. Suka ce to duk Allah, Allah muna roƙonka, wala tuhzina yawmal qiyama, kakka tozartar da mu ranar alƙiyama, innaka la tukhliful mi'ad, Allah baka saba alƙawali. Idan muka zo gobe sai mu ji sun cika sharuɗan addu'a, an ansa musu addu'o'in, mu ji in za mu addu'a mu kuma ya kamata mu yi addu'a, menene sharaɗin addu'a, wace irin addu'a Allah ka ansawa, wace irin addu'a abba ya ansawa, ya tsarin addu'a take, ya wace ya ni wani yanayi ne za ka bi wadda kana roƙo za a jeho maka. Abinda muka karanta daidai, Ubangiji Allah ya ba mu lada, kuskure Allah shi gafarta muna. Wa sallallahu wa sallim wa barik wa ni'am ala abdika wa nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.